Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mai girma Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a fadar shugaban kasa da ke Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fadar shugaban kasa ta tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da yammacin ranar Litinin 19 ga watan Janairun 2026 ne gwamna Abba ya kai ziyara fadar shugaban kasa, inda ya gana da Bola Ahmed Tinubu kan wasu muhimman batutuwa. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, mai taimakawa Bola Ahmed Tinubu na musamman kan harkokin social media Dada Olusegun ya tabbatar da ganawar Abba da shugaban kasa. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakuncin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf a fadar sa ɗazun nan da yamma, in ji shi. Hakan kuma mai magana da yawun shugaban kasa Bayo Onanuga ya tabbatar da ganawar shugabannin biyu, inda ya wallafa hotuna da suka ɗauka bayan kammala tattaunawar. A gajeren sako da ya wallafa a shafinsa na X a daren ranar Litinin, Onanuga ya nuna cewa Tinubu da Abba sun kammala tattaunawa da ba a bayyana abin da suka mai da hankali a kai ba. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kenan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bayan ganawar sirri da suka yi a fadar shugaban kasa da ke Abuja a ranar Litinin. Duk da wannan tabbaci da aka samu daga fadar shugaban kasa, har yanzu babu wani bayani a hukumance da ya bayyana abin da suka tattauna a zaman. Ana kyautata zaton cewa wannan ganawar ta sirri da Tinubu ya yi da Abba Kabir Yusuf ba za ta rasa nasaba da shirye-shiryen gwamna na ficewa daga NNPP zuwa APC ba. Wasu majiyoyi sun yi zargin cewa ya je wurin shugaban kasa ne domin karkare tattaunawa kan batun da gwamnan ya gabatar kafin ya yarda shiga APC. Rahotanni sun nuna cewa Abba ya buƙaci APC ta masa alkawarin bashi tiketin takara babu hamayya a zaɓen 2027, lamarin da aka ce shine ya jinkirta komawa APC. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.